الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شا هدو أبنا شا ɗaya ga watan huɗu, watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 15 ga watan 10 a Gregorian kalanda 2024. Wannan shine kasa ɗinmu na 120 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqihi sunnati wal kitabil aziz na al'allama ad-doktor Abdulazim Albadawi alaihi rahmatullahi almutatabi'a. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin Kitabul Jumu'a. Mun kammala da babin da ke magana akan yustahabbu li kulli man arada shuhudal jumu'ati an ya'mala bima fi hadhihi al ahadith. An so ga dukkanin mutumin da yake da niyyar zuwa sallar Juma'a ya kula da wasu abubuwa kusan akalla guda shida zuwa bakwai wanda suka zo a cikin wasu hadisai ƙwaya uku, waɗanda wannan hadisai mun karanta su har zuwa ƙarshe in ban manta ba ko. Yau za mu tahi ma yustahabbu min al-adhkari wal adiyati yawm al-jumu'ati, abinda aka so musulmi ya karanta na zikirori da ainihin wato addu'o'i a ranar Juma'a. Ina fata an gane. Juma'a tana daga cikin ranar da ake karɓar addu'o'in musulmi, tana daga cikin rana mai falala, yasa za ka ga hatta yanayinta yakan bambanta da sauran ranaku. Za ga rana ce wacce take da haske, rana ce wacce take da falala, kakan samu nutsuwa da kwanciyar hankali a cikinta. Hada-hadar mutane takan bambanta a ranar Juma'a sama da ranar da ba ita ba. Kakan ga mutane cikin kwalliya da ado da wanka da ƙura a daka wajen kwalliya a wannan rana ta ainihin wato Juma'a. Sannan rana ce wacce mafi yawancin garuruwan musulmi sukan saka ta ta zama ranar cin kasuwarsu. Akwai kasuwanni da yawa da suke ci a ranar Juma'a, wanda wannan yana nuna cewa mu musulmi babu wata rana da aka ware mana cewa a wannan ranar ba za mu ci kasuwa ko ba za mu fita aiki ba. A musulunci bid'a ne ka ware wata rana ka ce kai wannan ranar ba cin kasuwa ko babu fita aiki ko ba fita ofis ko ba kaza. Idan dai Yahudawa sun tsara nasu, su je can su ci daɗi lafiya, ina fata an gane. Amma ku musulmi ba a yadda muku da wannan ba. Kawai in ka gaji ka koma gida ka huta kawai. Kawai ka ce yau ba zan fita ba, ba wai dan kawai saboda wannan ranar ranar hutu ne a musulunci ba, a yadda da wannan. Ina fata an fahimci magana. Yasa malamai suka ce hatta hutun Alhamis da Juma'a da Sayyidina Umar ya kawo, ya kawo ne ba dan komai ba sai dan saboda kada a kuntata wa wasu waɗanda suke da wasu uzurruka da ba su yi ba, aikin ofis ɗin gwamnatin musulunci ya hana su, da aka su yi amfani da wannan ranakun su je su yi. Amma ba a so ka ware rana ka ce musulunci ya hana fita a wannan ranar ai kasuwa ko aiki ko kuma wani abu makamancin wannan. An gane? Na fata an gane. Don haka dai a takaitan takaitawa, ranar Juma'a rana ce mai falalar gaske, alherinta ya kai inda ya kai. Akwai addu'o'i da ake so a yi wanda idan mutum yana yin su, to da izinin Allah zai samu alherin Allah zai same shi idan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu iko. Allah ya ba mu ikon aikatawa. Malam ya ce ma yustahabbu min al-adhkari wal adiyati yawmul jumu'a, abinda ake so a karanta na daga addu'o'i da zikirori a ranar Juma'a. Awwalan, abu na farko, al-iktharu min as-salati was-salami ala nabi. Ana so a yawaita wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama salati a ranar Juma'a, wanda in ba ku manta ba, a baya mun karanto nau'ukan salatan Annabi Muhammad.
Wanda sunna ta tabbatar.